Assalamu alaikum jama'a masu kallon da sauraron, barkamu da yau, barkamu da kasance da ku a cikin shirin labaran namu na sashen Hausa na yau Litinin 22 ga watan Safar, hijira tana da shekara 1446, wadda ta yi daidai da 26 ga watan Agus shekara ta 2024. Musoma da fadar shugaban kasa, shugaban majalisar ceton kasa Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, wanda ya ta gana a yau ɗin nan tare da tawagar sarakunan gargajiya na tarayyar Najeriya da suka halarci taron 'yan jarida na Hausa. A hutowarsu daga ganawa, ɗaya daga cikinsu ya ma manema labarai ƙarin bayani.
Mun zo mun kawo gaisuwan ban girma a wajen shugaban ƙasar Nijar, kuma muna fatan alheri. Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya tabbatar da zaman lafiya a ƙasashenmu Najeriya da Nijar da kuma ƙasashen bakaken fata na Afirka. Duk yadda za a yi mu kawar da duk abin da zai kawo bambance-bambance a tsakaninmu, domin bayan da za mu yi ba mu da wata ƙasa mu bakake banda Afirka. Allah ya ba mu ma'adanai da na'urori da abubuwa wanda muka sani da wanda ma ba mu sani ba, a gaba za a fito da su. Ya kamata mu haɗa kawunanmu, mu zauna mu cire abubuwan don ya amfane mu, ya amfani 'ya'yanmu da zuriyarmu. Wannan shine mun zo mu yi godiya irin karamcin da aka yi mana da kuma irin karɓa da aka yi mana. Kuma mun gode wa shugaban Nijar da dukkan mutanen gwamnati. Kuma lalle mun zo gida, kuma mun yi zama a gida, kawai za mu koma can ne muhalli mu zauna.
A ci gaba da kawo muku ra'ayoyin 'yan ƙasa na nuna farin cikinsu game da matakin da shugaban ƙasa ya ɗauka na biyan kaso 50 a kuɗaɗen da idan al'umma ta je asibiti za ta biya. Matakin da zai soma aiki ranar 1 ga watan Satumba na watan gobe mai kamawa. A yau kuma ga ra'ayoyin Damagarawa da Adarawa, wato 'yan jihar Damagaran da jihar Tawa.
Kai, gaskiya mun ji daɗi, wallahi alhamdulillah, gaskiya mun ji daɗin wannan abu. Allah saka da alheri, Allah sa a ƙara rage ma akan wannan, tunda ni ma yanzu gaskiya a harkar likitan nake sosai sosai, a harkar likitan nake, tsohuwa ta nake kaiwa. Wallahi mun ji daɗi ƙwarai ma, kenan komai ya zo mu da sauƙi wajen examen duka ya sirtu ma ni yanzu harkar kinezi nake, kenan ka gana samu abin ya zo min da sauƙi.
Ba ƙaramin tunani ba ne gwamnatin nan ta CNSP da ta yi na a rage kuɗin magani. Jama'an Nijar tana jin daɗi, an rage mana wahala. Kuma gwamnatin nan yadda ta yi ƙoƙari, ya kamata ta bi sau da ƙafa sanda lalle an yi shi.
Wannan abu da muka ji, gaskiya mun ji daɗin shi dubu bisa kan dubu. Wannan abu da gwamnati ta yi, gaskiya mun ware ganin haske da ci gaba, saboda wannan abun karuwa kowa ci talaka, kowa da kowa, mutum matsayin shi na ɗan Nijar, abun da ba taɓa bayi ba ne yanzu aka mu gaskiya mun gamsu, mun ji daɗi. Yanzu mutum abin da ka kashe da a kashi 100 aka bai ma kashi 50 kenan, ai jin daɗin kowa ne.
Ba ƙaramin alheri ba ne ba, ba ƙaramin alheri ba ne. Mun ji daɗin wannan abu, talaka suna godiya, Allah saka da alheri.
To wannan abu ne muke ganin wanda ya zo a lokacin da al'umma tana buƙatarsa. Kuma kalkumance a cikin wannan Conseil des ministres kin an ɗauki ƙudurin ke zuwa aihuwa za a yi shi ba sai an biya ba. Kuma musamman 'yan uwanmu, aminan arzikinmu wanda suke cikin malati na dialysis, to su ma kuma gwamnati ta shaye musu wannan hawaye. Kenan abu ne na alfahari, kuma abu ne da al'umma take tsime.
Gaskiya muna murna da abin da shugaban ƙasa Tchiani ya yi na rage kashi 50 cikin 100 daga abin da za a yi ma likita ta gwamnati. Muna murna da wannan abu, gaskiya muna abin da muke fata da wannan gwamnati kuma mun fara ganin shi.
Kama za mu ce wannan abu abu ne na alfahari, kuma abu ne wanda mu muka ji vraiment daɗi a gare shi. Menene jin daɗinmu? Saboda al'amari wanda aka sani na likita al'amari ne wanda ya shahi kowa, dukkanin ɗan ƙasa, ba talaka ba mai kuɗi ba kowa, abu ne wanda ya shahi kowa. Don ka par rapport ga ragowa wadda muka ji yayi na 50%, mu vraiment abu ne wanda muna godiya. Wannan abu ne na alfahari mu gare mu, muna farin ciki da shi, saboda abu ne wanda za shi kawo bunƙasa ƙasa kuma za ya kawo ma talaka sauƙi.
To dole mu yi farin ciki 100%. Dama wannan abu mun daɗe muna jiran shi. Mun daɗe shekara aru aru muna jiran shi. Sai yanzu da Allah ka canji wata guguwa mai albarka, mai daɗi, mai faranta mutane da ransu ta zaka. Yanzu birni da ƙauye kowa na son shi zaka likita, shi zaka shi jiya. Saboda da yawa suna son su zaka su yi jiya likita, babu halin zakkuwa. Yanzu ƙasarmu ta komo cikin hankalinta, ta komo cikin taitayinta. Yanzu na Nijar ta zan Nijar. Ai dama kullum muna faɗa muku, muna faɗi duk abin da za a taimaka, a taimaka ma mata da yara da matasa. To yanzu kundumbara ta zaka wurin ceton lahiya.
Sunana Abdullahi Mai Dabino, bakin STM. Gaskiya na ji farin cikin juwan ga abu, kuma Allah ya saka da alkhairi. Gaba dai gaba dai shugabanninmu, Allah ya saka muku da alkhairi da abubuwan da kuke yi na ci gaba, amma kuma muna son a ƙara, a ƙara himma, a ƙara. Mun gode.
Réduction da aka yi, wannan abu kam gaskiya ya yi, tunda kowa dai sauƙi na shi kaso, surtout dai wajen mata. A san mata suna wahala gaskiya. Da inda mutum ya tahi duk inda mata suka halarta wajen aihuwa da sauransu haka, gaskiya akwai wahala. Kenan wanga abu gaskiya mun yi murna da shi.
A yau da safe ne ministan kula da sha'anin ilimi Dr. Elizabeth Sherif ta jagoranci buɗe bikin ranar Hausa ta duniya a hukumance da sunan shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani. Bikin da ya mai da hankali akan harshen Hausa da al'adun Hausa. Ga rahoton da abokin aikinmu Abdulrahman Sidi da Isuf Samaila suka hada.
Rana ce da aka keɓe ta domin nuna mahimmancin harshen Hausa da tattauna hanyoyin bunƙasa shi da kuma jayo hankali kan irin ƙalubalen da harshen yake fuskanta. An fara bikin farko ne a rana irin ta yau, wato ranar 26 ga watan Agusta na 2015. Karo na tara kenan da ake gudanar da shi a faɗin duniya, kuma karo na biyar a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Taken bikin na bana shine rawar da harshen Hausa zai takawa wajen samar da zaman lahiya a duniya. Ibrahim Ayama shine shugaban da ke kula da tsara wannan biki na wannan shekara a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar.
Taken da muka ɗauka na gudunmuwar harshen Hausa domin zaman lahiya a ƙasar duniya, wasu da suka gane mu suka ce, a ai yanzu ina ma kun ce domin samun 'yancin kan Nijar, abin da ake ce ma sauvegarde de la patrie, da gare shi kuka tsaya. Amma samun 'yancin kan Nijar, samun 'yancin kan duniya ne gaba ɗaya, saboda duniya tana cikin ƙangin da wa'anda kansu ya waye ta wata hanya can daban da daɗewa